Ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijira, daidai kenan da 21 ga watan Yuli na shekarar 2021 miladiya. Sunana Ahmad Kabo Idris, kuma muna tare da abokiyar aiki
Khadija Nasir. Mai sauraro, Assalamu alaikum. A yayin da al'ummar musulmai a faɗin duniya ke ci gaba da gudanar da bukukuwan sallah, wuraren shaƙatawa a nan Kano sun bayyana cewa mutane na ta tururuwar zuwa wuraren a yau duk kuwa da irin tsananin ranar da aka samu. Wakilin Muto Christopher, wanda ya kai ziyara gidan zoo da kuma sauran wuraren shaƙatawa a yayin bukukuwan sallah babba, ya labarta mana cewa mutane da dama sun ziyarci wuraren suna cikin anshuwa da jin daɗi. Wasu daga cikin waɗanda wato suka je shaƙatawa a gidan zoo sun bayyana jin daɗin su da suka samu damar kaiwa wannan lokaci na babbar sallah, sun kuma bayyana damuwarsu a game da soke gudanar da hawan sallah a nan Kano.
Mun yi sallah lafiya, muna murna sosai, alhamdulillah. Da kai sun mu ɗaya wannan sallah ta zo an hana mu hawa. Wani sabo al'adance duk shekara muna zuwa kallon hawa ne. Bana da ake babu wani mace ba mu dan lego gidan zu kuma dan ga abin da muka ja mu gani ba. Allah Ubangiji ya nuna mana tabbatin ba da.
Sallah alhamdulillah, cikin godiyar Allah. Ina yi wa 'yan uwana fatan alkhairi. Ina murna sosai da wannan sallar fiye da kowace. Sannan kuma na fito da yara don su shakata haka. Na kai su jiya Shoprite, yau kuma sun ce gidan zoo. Kuma gobe ma ina sa ran da zan kai su wani guri.
Wannan sallar ba abin da zamu ce sai dai mu Allah godiya. Ta zo mana cikin farin ciki kuma ta zo mana cikin wadata. Mun fito ne mu zo gidan zoo mu dan yi kalle kalle sakamakon ba kallon hawa. Dan rabona da zuwa nan ma shekara kusan 10 kenan. Allah ya kai mu shekara gaba lafiya.
Wakilinmu ya kuma bayyana cewa ya ga jami'an tsaro da dama a wurare daban-daban da ke faɗin jihar Kano, wanda suka haɗar da jami'an 'yan sanda da na Karota da kuma jami'an hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa.
To har yanzu dai muna birnin Daban, inda gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya 'yantar da fursunoni 136 daga cibiyar gyaran hali da ke nan Kano a wani ɓangare na bikin babbar sallah ta bana. Yayin 'yantar da ɗaurarrun a cibiyar gyaran hali da ke Goron Dutse, Ganduje ya kuma ba su kuɗi har naira 5,000 kowannensu domin komawa gida. Daga nan ne ya buƙace su da su zama mutane masu halayya na ƙwarai yayin da suke komawa cikin al'umma. Gwamnan na Kano ya nunar da cewa an saki wasu daga cikin fursunonin ne bisa dalilin rashin lafiya da rashin isassun kuɗaɗe domin sasanta beli. Ya kuma ƙara da cewa matakin ya yi daidai da umarnin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da rage cunkoso a cibiyoyin gyaran hali da ke sassa daban-daban na ƙasar nan.
To har ila yau dai, mai martaba sarkin Ƙaraye Alhaji Dr. Ibrahim Abubakar na biyu ya umarci ɗaukacin hakimai da dagatai da masu unguwanni da kuma limamai da ke masarautar da su shirya addu'a ta musamman domin samun damuna mai albarka da zaman lafiya a yankunan su. Mai martabar ya yi wannan bayanin ne lokacin da ya karɓi bakuncin dagatai da masu unguwanni da kuma limamai daga ƙananan hukumomi takwas na masarautar waɗanda suka kai masa gaisuwar sallah a fadarsa. Ta cikin wata sanarwa da jami'in yada labarai na masarautar Ƙaraye Haruna Gunduwawa ya fitar, ta rawaito sarkin na umartar su da su yi addu'ar zaman lafiya da kawo ƙarshen annobar cutar COVID-19 tare da samun amfanin gona a damunar bana. Kazalika ya yi kira ga sarakunan da su kasance masu sanya ido sosai akan shige da ficen al'umma, musamman sabbin fuskoki.
To wasu 'yan bindiga da ke sanye da kaki sun yi garkuwa da wata mata mai suna Bettina Benson Uwaga Kombowi Benson, wanda ya kasance sakataren gwamnatin jihar Bayelsa. 'Yan bindigar sun kai harin ne a ranar Talata a Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa. Da take tabbatar da faruwar al'amarin, rundunar 'yan sandan jihar Bayelsa, ta cikin wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawunta Asimin Butswat, ya ce an cafke wasu daga cikin waɗanda ake zargi. Ya ƙara da cewa rundunar ta fara neman sauran masu garkuwan domin ceto waɗanda aka yi awon gaba da su, sa'annan kuma a kama sauran waɗanda ake zargin.
Rundunar sojin ƙasa ta ce 'yan tada ƙayar baya 28 tare da iyalansu sun miƙa kansu ga dakarun soji waɗanda ke bataliya ta 151 ƙarƙashin sashe na musamman da ke jihar Borno. Darakta a sashen hulɗa da jama'a na rundunar, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa a yau. Yana mai cewa 'yan tada ƙayar bayan sun haɗar da maza 11 da mata biyar da kuma yara 12. Nwachukwu ya ƙara da cewa rundunar ta kwato harsashen bindiga guda 27, sai bindiga guda uku ƙirar AK-47 da dai sauransu.
Ya ƙara da cewa ana gudanar da bincike akan waɗanda ake zargin. Sanarwar ta ƙara da cewa an karɓi 'yan tada ƙayar bayan da iyalansu ne a wajen ƙauyukan, wato a wajen ƙauyukan Aza da Bula da Loye da ke ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno.
To rahotanni na nunar da cewa ana ci gaba da zama cikin zulumi a wasu ɓangare na jihar Taraba biyo bayan matakin da sarkin Muri Abbas Tafi da ya ɗauka, wanda ya baiwa makiyaya wa'adin kwanaki 30 da su yi ƙaura daga dazukan jihar. Sarkin ya ba da wannan wa'adin ne a ranar Talata bayan kammala sallar Idin Layya. Yana mai cewa makiyaya na tada zaune tsaye wajen halaka al'ummar jihar tare da aikata laifukan garkuwa da kuma cin zarafin waɗanda ba su ci ba ba su gani ba. Ya ce sakamakon gazawa ko kuma na gaza kawo ƙarshen matsalar, lokacin makiyaya a jihar an ba su wa'adin kwanaki 30 domin yin ƙaura daga dazukan jihar. Mazauna jihar sun kasance manoma da suka samu rikici da makiyaya tsawon lokaci.
A nan kuma mutane biyu ne aka halaka a yayin da wasu da ake zargi 'yan ƙungiyar asiri ne suka kai wa al'ummar yankin Udianga NM da ke ƙaramar hukumar Etim Ekpo hari da ke jihar Akwa Ibom. Rahotanni sun bayyana cewa an samu rikicin ne a tsakanin mambobin ƙungiyar asiri ta Iceland da kuma Debam. An samu rikicin ne a daren ranar Litinin ɗin da ta gabata a lokacin da 'yan ƙungiyar asirin suka shiga yankin Udiang NM domin kwato wasu kayayyaki da 'yan ƙungiyar asiri ta yankin Obong Ntak suka ƙwace musu. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Odiko Macdon domin jin ta bakin shi, ya shaida cewa rundunar za ta gudanar da bincike a kan al'amarin.
A hannu guda kuma Gani Adams mai riƙe da sarautar Are Ona Kakanfo na ƙasar Yarbawa ya ce yunkurin gwamnatin tarayya na gurfanar da Sunday Adeyemo, wanda aka sani da Sunday Igboho, ya saɓa wa tsarin demokradiyya. Adams a cikin wata sanarwa da ya fitar ta hannun mataimakinsa na musamman akan harkokin yaɗa labarai Kehinde Aderemi ya nuna takaicinsa akan yadda aka kama Igboho, ya kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi adalci wajen gudanar da shari'ar Igboho saboda cutar da shi na iya haifar da tashin hankali. Ya kara da cewa gwamnatin tarayya za ta yi babban kuskure idan har ta yanke ƙauna ga masu yunkurin samar da ƙasar Yarbawa a matsayin masu aikata laifi ko kuma makiya a ƙasar nan kenan. Sanarwar dai ta kara da cewa shirin gwamnatin tarayya na murkushe masu yunkurin neman 'yancin ƙasashen su na iya ɗaukar gwamnati a matsayin abokiyar gabar su.
To har ila yau dai magoya bayan mai fafutukar neman 'yancin ƙasar Yarbawan nan Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, sun mamaye harabar gidansa da ke Ibadan, wato babban birnin jihar Oyo, a wani mataki na neman a sake shi, wanda a yanzu haka yana hannun jami'an tsaron Kwatano da ke jamhuriyar Benin. Idan za a iya tunawa, an kama Igboho a daren Litinin a Kwatano yayin da ake zargin yana ƙoƙarin tserewa zuwa ƙasar Jamus tare da matarsa Bajamushiya. Wani hadimin Sunday Igboho, Olayomi Koiki, da safiyar yau ya yi kira da a gudanar da zanga-zangar adawa da kama shugaban nasu. Masu zanga-zangar sun riƙe alluna tare da rubuce-rubuce iri daban-daban suna masu rera waƙoƙin neman a saki Igboho.
A fagen siyasa kuwa, jam'iyya mai mulkin ƙasa APC ta ce ba ta da wani shiri na ɗorewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan karagar mulkin ƙasa har sama da shekarar 2023. Jam'iyyar APC ta bayyana hakan ne a wani mataki na mayar da martani ga jam'iyyar PDP, wacce take ikirarin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na shirin yin dukkanin mai yiwuwa wajen ɗorewarsa akan karagar mulki. Da yake mayar da martani, sakataren jam'iyya na riko John Akpanudoedehe ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da raɗe-raɗin da ake yi wanda ba shi da tushe ballantana makama. Ya ce da zarar jam'iyyar APC ta kammala babban taronta na ƙasa, za ta bayyana wanda zai ɗaga tutar jam'iyyar a matsayin ɗan takararta na zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. Musanta ko kuma musanta zargin na Akpanudoedehe na zuwa ne awanni kaɗan bayan jam'iyya mai mulki ta ɗauki alkawarin lashe zaɓen shekarar 2023.
To a ɓangaren lafiya kuma, hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta sanar da samun sabbin mutane 206 da suka kamu da cutar a faɗin ƙasa, inda adadin masu ɗauke da cutar ya kai 169,884. A cewar sanarwar da hukumar NCDC ta wallafa a shafinta na intanet da safiyar yau, waɗanda suka harbi sun fito daga jihohi 10 wanda suka haɗar da Legas mai mutane 132, sai Akwa Ibom da ke da mutane 56, da Ekiti mai mutane 5, da kuma Delta mai mutane 3. Sauran su ne jihar Rivers mai mutane 2, da Enugu mai mutane 2, sai Jigawa mai mutane 2, da kuma Katsina mai mutane 2, sai jihohin Gombe da Abuja masu mutum guda-guda.
Hukumar ta ce an sallami mutane 23 daga cibiyar killace masu ɗauke da cutar da ke faɗin ƙasar nan, yayin da ba a samu asarar rai ko da guda ba.
A hannu guda kuma, gwamnatin jihar Oyo, ko kuma gwamnatin jihar Oyo kenan, ta ce ta gano akalla ma'aikatan bogi 41 a ma'aikatu daban-daban da ke jihar. Gwamnatin ta ce za ta cire dukkanin ma'aikatan bogi 41 daga cikin tsarin biyan albashi. Kazalika, ta cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ce ta gano ma'aikata 341 masu ɗauke da shaidar bogi, inda jimilla ta ce ba ta da shawarar dakatar da biyan albashin ma'aikata 602. Kwamitin aiwatarwa na bincike da bibiyar bayanan ma'aikatan gwamnati na shekarar 2019 zuwa 2020 shine ya gabatar da waɗannan bayanai a cikin wata sanarwa da aka baiwa manema labarai a yau.
Gwamnan jihar Osun Gboyega Oyetola ya taya takwaransa Rotimi Akeredolu, gwamnan jihar Ondo, murnar cikarsa shekaru 65 a duniya. Gwamnan ya bayyana Akeredolu, wanda ya kasance shugaban ƙungiyar gwamnonin kudancin ƙasar nan, a matsayin jagora kuma mai kishin ƙasa wanda ya daɗe yana ba da gudunmawarsa wajen zaman lafiya, haɗin kai da kuma ci gaban ƙasar nan. Oyetola, ta cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaransa Ismail ya fitar, ya yaba wa Akeredolu wajen zama jajirtaccen shugaba ga ƙungiyar gwamnonin kudancin ƙasar nan. Oyetola ta cikin sanarwar ya ƙara da cewa dole a yaba wa gwamnan wajen bunƙasa martabar jihar ta fannin gine-gine da ayyukan hidimtawa al'umma, yana mai cewa ya zamo fitila wajen haskaka al'ummar jihar Ondo.
Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta cafke wasu mutane biyu da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi tsakanin jihohin ƙasar nan a yunkurinsu na ƙoƙarin yin fasakaurin ƙwayoyin diazepam da Exol guda 296,000 da garin Anacha da ke jihar Anambra zuwa jihar Gombe. A cewar hukumar ta NDLEA, guda daga cikin waɗanda ake zargi, Chioma Afam mai shekaru 36, ta kasance tana amfani da sunaye da yawa tare da sanya hijabi don gujewa binciken jami'an tsaro. An kuma kama ta a jihar Benue tare da abokiyar birminta wadda suke gudanar da safarar ƙwayoyi, Peace Chidin Masaleb mai shekaru 22. Kakakin hukumar ta NDLEA Femi Babafemi ya ce Chioma ta yi amfani da sunaye da yawa irin su Amina da Ezomaka da Ifunnaya don rufe ayyukanta na laifi. An kama ta a ranar Asabar 17 ga watan Yunin shekarar da muke ciki tare da Chidinma, wadda ita ma ta sanya hijabi domin yin ɓadda bami wajen gudanar da mummunan aikin nata. An kama su a Makurdi, babban birnin jihar Benue, a shingen gudanar da binciken ababen hawa. A ranar 18 ga watan Yunin bana ne rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta kama wani Oluame da ke gudanar da sana'arsa ta acaɓa ɗauke da kilogram 465 na tabar wiwi akan hanyar Ijagba Ote da ke ƙaramar hukumar Ose ta can jihar. To ƙarfe 6 da mintuna 14 a birnin Dabo, haka abin yake a Kaduna garin gwamna da Sokoto birnin Shehu. 5 kenan da mintuna 14 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Bahaushiyar tasha Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar kallon mu tare da tsokaci akan labaran nan a shafinmu na sada zumunci na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1, ko kuma ta dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. Kazalika ko ina kake a faɗin
Ta dukkanin kayayyakin da aka kwato a hannun mutane da zarar an yi amfani da su a matsayin shaida a shari'ar aikata laifuka. Mukaddashin minista a fadar shugaban kasa Khumbudzo ya ce 'yan sanda na gudanar da bincike gida-gida a ƙoƙarin su na kwato kayayyakin da aka sace. An kuma nemi mutane da su miƙa kayayyakin don raɗin kansu. Jama'a sun wawure kayayyaki aƙalla shagunan kasuwanci 200 a lokacin da aka samu tashe-tashen hankali bayan da kotu ta ɗaure tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma tsawon watanni 15 a farkon wannan watan a sakamakon halin da ya nuna wanda ya zamo raini ga kotu. Fiye da mutane 200 ne suka mutu a Tashin hankalin da ya fi shafar lardin Gauteng da KwaZulu-Natal.
A sauran sassan duniya kuwa, mutane 12 ne suka mutu biyo bayan ambaliyar ruwan sama wanda ya mamaye hanyoyin jirgin ƙasa na ƙarƙashin ƙasa a ƙasar Sin, inda fasinjoji suka makale cikin ruwa da ke ƙara yawaita. Wani faifan bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta ya nuna matafiya da ke cikin jirgin ƙasan na ƙoƙarin fitowa da kawunansu wajen ruwan. Mahukunta a ƙasar ta Sin sun ce an sami nasarar ceto mutane 500 daga ramin Hanna. Ruwan saman da aka samu a 'yan kwanakin nan ya haifar da mummunar lalacewar wurare wanda ya sanya sama da mutane 200,000 yin ƙaura. A baya dai mafi akasarin madatsin ruwan da matsugunan ruwan su an yi ta gargaɗin al'umma a kai, inda sojojin ƙasar ke ta ƙoƙarin karkatar da mutane daga bin yankin a daidai lokacin da kogunan suka ɓalle. An dakatar da tashin jiragen sama da jiragen ƙasa a sassa da yawa na yankin Hena.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin ƙasa CBN ya haɗa gwiwa da wasu masu ruwa da tsaki kan harkar tsaro ta yanar gizo domin ƙaddamar da sabon kamfe ɗin wayar da kan mutane da aka yi wa lakabi da No Go Fall Maga. A cewar masu ruwa da tsakin, shirin zai duba hanyoyin da za a yaƙi laifuffukan da ake gudanarwa a yanar gizo wanda ya zamo barazana ga abokan hulɗa da kuma 'yan ƙasar nan wajen gudanar da hada-hadar kuɗaɗe cikin aminci. Daraktan babban bankin da ke kula da ayyukan banki, Haruna Mustapha, a jawabinsa yayin ƙaddamar da shirin a Legas, ya ce wayar da kan jama'a kan harkar tsaro ta intanet babban ginshiki ne wajen rage barazanar da ke tattare da intanet. Kazalika ya ce ta hanyar wannan sabon shirin, babban bankin ƙasa tare da masu ruwa da tsakiya harkar masana'antu za su ilmantar da ma'aikata da masu hulɗa da su kan hanyoyi da masu zamba ke bi da kuma hanyoyin tsabtace harkokin tsaro a yanar gizo.
Ga labaran nishadantarwa.
To a fagen na nishaɗi, mawaƙiya Dija ta sanar da cewa za ta saki sabuwar waƙar ta mai suna Jona. Dija ta bayyana hakan ne ta shafinta na Instagram, inda ta ƙara da cewa za ta saki sabuwar waƙar ne a ranar 23 ga watan Yunin da muke ciki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Amaju Melvin Pinnick ya yi alƙawarin gano tare da bankaɗo fuskar ɗan Najeriya nan da ya rufe fuskarsa, wanda ya yi wa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta ƙasa Super Falcons ihu sa'ilin da suke cikin jirgi na ƙasa domin halartar atisaye a birnin Vienna na ƙasar Austria. Ta cikin wani faifan bidiyo da ake yadawa, an hasko wanda ake zargi na Allah wadai da ƙungiyar a game da wakiltar gwamnatin kama karya. Ya kuma zargi shugaban ƙasa Buhari da gwamnatin sa da yin garkuwa tare da halaka matasan Najeriya. A wani labarin kuma, an sa halewa birnin Brisbane da ya zamo na uku bayan biranen Melbourne da Sydney na ƙasar Australia karɓar bakuncin gasar Olympics ta shekarar 2032.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To a gobe da yaddar mai duka, birnin Kanon Dabo har ma da Kankara a can jihar Katsinan Dikko za su kasance cikin yanayin washewa tare da hasken sararin samaniya kenan akan ma'aunin Celsius na 23 da 22, yayin da Damaturin jihar Yobe zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius na 24. A kudancin ƙasar nan kuwa, birnin Ikeja da ke jihar Lagos da Ikeja a jihar Anambra za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius na 24, sai birnin Fatakwal da ke jihar Rivers zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius na 22. A ƙasashen ƙetare kuwa, Pretoria da ke ƙasar Afirka ta Kudu rana ce za ta kwalle akan ma'aunin Celsius na 13, yayin da Shanghai da ke ƙasar Sin zai kasance cikin matsakaicin gajimare akan ma'aunin Celsius na 28. To mai sauraro, jimlatan labaran sun kammala, inda agogo ke cewa ƙarfe 6 da mintuna 20 a ƙofar filin fada kenan da ke tsakiyar birnin Kano. Kafin mu gushe, ga Khadija da bitar kanunsu.
An ji cewa mai martaba Sarkin Ƙaraye ya yi kira da a yi addu'o'i na musamman domin samun damuna mai albarka da zaman lafiya. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da mahaifiyar sakataren gwamnatin jihar Bayelsa. Jigon kabilar Yarbawa Gani Adams ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta yi taka tsantsan kan sha'anin Sunday Igboho. A ƙetare kuwa, an ji cewa mutane 12 ne suka mutu a sakamakon kifewar jirgin ruwa da ambaliyar ruwa ta haifar a ƙasar Sin.
Ba kamanni farin sukari a cikin laka. Ba kamanni farin sukari a cikin laka, karin maganar kenan a yau Laraba ta bawa ranar samu. To, akwai saƙonninku da suka karaɗe shafinmu na sada zumunci na Facebook. Yanzu haka ina iya hango saƙonnin da dama, inda zan fara da saƙon Ibrahim Ya'u Muhammad, ya ce fatan alkhairi a gare ku Arewa Rediyo. Nan kuma saƙon na baita sararin Gezawa nake iya hangowa yanzu haka, ya ce asalam Ahmad Kabo da Khadija, barkan ku da sallah. Kuma labarin da ya ja hankali na shine inda mai martaba Sarkin Ƙaraye ya buƙaci al'umman masarautar da su gudanar da addu'o'i, alabashi a samu wato a fito wato alabashi a samu kawo ƙarshen waɗannan matsaloli na ta'azzarar tsaro da suke faruwa a nan da kuma sassa daban-daban na Najeriya. Akwai Mudassir Yunus ya ce asalam Kabo da Khadija, barkanku da sallah. Kuma labarin da ya ji hankali na shine batun yin garkuwa da mahaifiyar sakataren gwamnatin jihar Bayelsa. Ya ce to sharhinsa dai anan, Allah ya kyauta ya kuma tsare mu da aikin ko kuma ya tsare mu da kafatanin al'umma baki ɗaya, daga Mudassir Yunusa Garin Babba. Akwai saƙon Anas S Abdullahi, ya ce wani abu sai dai a lahira kenan, ɗan arewa ba shi da to a dinga tsaftace rubutun dai bai kama kammaluwa ba, kuma da fatan za a dinga tausasa lafuza, Malam Anas S Abdullahi. Akwai saƙon Ibrahim Abdullahi Kanwa, ya ce asalam Arewa Rediyo, ina muku barka da sallah. Kuma dukkanin labaran sun ɗauki hankalinsa, kuma sharhinsa dai ya ce Allah ya maimaita mana ya ƙara maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Akwai saƙon Anas Abdulhamid Inuwa Dakata, ya ce asalam Kabo da Khadija, barkanku da sallah. Kuma dukkanin labaran sun ɗauki hankali, musamman ma labarin da mai martaba Sarkin Ƙaraye ya buƙaci al'umman masarautarsa da su yi addu'o'i domin samun damuna mai albarka. To sharhinsa dai da fatan Allah ya sa damu da alkhairin da ke cikin wannan damuna ta bana, in ji Anas Abdulhamid Inuwa Dakata. Akwai saƙon ƙarshe da yanzu haka zan ɗauka, ina iya hango saƙon to wane ne nake iya hangowa yanzu haka? Ina iya hango saƙon Ibrahim Gambo Muhammad, ya ce fatan alkhairi a gare ku, fatan za a tashi lafiya. A madadin Fadiliya Agunca hadimar da ta tsara labaran nan tsab tsab kamar yadda aka ji, da daukacin dakarun fassara na sashin labarai da lamuran yau da kullum, Bashir Sarki shi ya jimirin sarrafa mana na'ura. Sunana Ahmad Kabo Idris, kuma muna tare da abokiyar aiki
Khadija Nasir, muke cewa a huta lafiya.